Kuma sakataren karamar hukumar Tsanyawa, mai girma sabon darakta mai shigowa karamar hukumar Tsanyawa, sauran jami'ai da suka shigo don taya wannan babban darakta zuwa wannan wuri, HODs, kansiloli da ke wannan wuri, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ba tare da lokaci ba, za mu gayyaci mai girma sakatare da mu.
Salati 10 ga Annabi.
Salati 10 ga Annabi.
Iyayenmu da suka rasu da farko Allah kafa uku, Allah ya yi su. Ayatul Kursi kafa ɗaya da suka zo lafiya, Allah ya shi su gida lafiya. Suka da fatiha kafa ɗaya. Alhamdulillah. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك
To alhamdulillah, muna yi muku barka da zuwa wannan karamar hukuma, wadda karamar hukuma ce wadda ake zaune lafiya, wadda dukkanin shugabanni da ma'aikata da suke zuwa wannan karamar hukuma suna samun ta gwanin sha'awa, abin jin daɗi ƙwarai da gaske. Muna yi maka barka da zuwa, muna fatan yadda ka zo lafiya Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Za mu gayyaci shi babban darakta mai zuwa kenan, wato Alhaji Auwalu Ado, domin ya gabatar da kansa da kuma makasudin zuwa su wannan karamar hukuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Haka tafi jagora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, ne wa Allah godiya da ya tattara mu a wannan guri. Allah ya sa abin da za mu tattauna ya amfani al'ummar wannan ƙaramar hukuma. Sunana Injiniya Auwalu Ado, ni ɗan ƙaramar hukumar Ungogo ne, kuma ma'aikaci ne a Dala Local Government, wanda Allah da ikonsa yau ya tabbatar da ni a matsayin darakta a wannan ƙaramar hukuma taku. Tun kafin na zo, na yi ma'amala da 'yan Tsanyawa a wajen aiki, ba don komai ba, mutane ne waɗanda na sani cewar masu riƙon amana, masu ainihin zumunci. A nan garin ina da abokan aiki ayyuka wanda muka aiki da su, wanda halayyarsu ita take nuna min mutanen Tsanyawa mutane ne masu kirki. Idan da na shigo ina neman haɗin kanku, yara da ƙanana, ma'aikata, ƙanana da matsakaita da manya, ku ba mu haɗin kai domin ciyar da wannan ƙaramar hukuma gaba. A taƙaice, Kowa godiya da fatan Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Allah amince.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin wa alaikum.
To alhamdulillah, mun ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan takaitaccen jawabi wanda shi mai girma darakta ya yi. Kuma yanzu za mu tafi ga wannan manyan jagororin da suka rako shi wannan tafiya domin mu ji ɗan takaitaccen ɗan abin da za su faɗa, ɗaya zuwa biyu, mu ji abin da za su faɗa mana. Mai kira sun kaɗe bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah. Ko tsira da aminci tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, ni sunana Alhaji Biliya Bacirawa, ɗaya daga cikin shugabanni na ƙaramar hukumar Ungogo, kuma ina yi muku fatan alheri. Mai girma darakta da dukkanin ma'aikata na wannan sakatariya, yau wannan rana a gurinmu rana ce wadda take mai matuƙar muhimmanci, wadda muka rako ɗanmu, ƙaninmu, yayanmu, Malam Auwalu Ado wannan ƙaramar hukuma don gudanar da aiki a matsayin darakta. A gaskiya mu da ƙaramar hukumar Ungogo muna alfahari da Auwalu Ado, domin a tarihi a duk inda ya aiki ba mu taɓa jin wani abu na rashin daɗi wanda ya faru a kansa ba, ko a kansa ko kuma ya jawo ƙaramar hukumar mu wani abun faɗi. Haka a cikin ma'aikata da ya aiki da su, kullum yabo muke samu, ba mu taɓa samun wani guri inda muka ji an ce ya je ya kama rigingimu da mutane ba. Duk inda ya je in aiki yakan je lafiya ya gama lafiya, ana ƙaunar juna. In yanayi na aiki ya zo canjin guri, Haka za a rabu ana son barka. Saboda haka muna tabbatar muku da cewa wannan bawan Allah mutumin kirki ne.
Amma Allah ya
Insha Allah ta'ala, kamar yadda kuka ga dukkanin fuskokin waɗannan mutanen 'yan ƙaramin hukumar Ungogo ne, mu'amalarsa da al'umma da kyau ce, shi yasa kuka ga an fito haka kan a rako shi a kawo shi wannan ma'aikata.
Alhamdulillah.
Saboda haka ina yaƙinin zai yi aiki da ku lafiya, da izinin Ubangiji zai gama lafiya.
Allah ya amince.
Zai fitar da ƙaramar hukumar Ungogo kunya, zai kuma fitar da mutanen Tsanyawa kunya.
Allah ya amince. Allah ya amince.
Muna ma fatan alheri. Allah sa kai canjin da ka samu ya zama alkhairi.
Amin.
Kamar yadda ka koma din ya zama shi ne mafi alkhairi.
Amin. Amin.
Allah sa ka maka lafiya ka gama lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum.
Alhamdulillah, ba mu sani ko akwai ƙarin wanda zai ƙara jawabi.
Ya ban minti ɗaya, assalamu alaikum. To, na gode. Masu girma shugabanninmu da 'yan uwa da muka tarar da tawagar da ta taho daga Ungogo, wataƙila ni za ku gani kamar bako, amma ni abokina ne na ƙuruciya. Tare muka yi karatu, inda nake so ɗan yi emphasizing kamar yadda shugaba ya faɗa, ba yaban kai ba ko ganin ido. Insha Allah za a yi farin ciki da zuwan sa ƙaramar hukuma. Kuma mu a tsarinmu na ɗalibai da suka karanta injiniya, zan ɗan shiga wani waje kaɗan. Allah ya masa wata baiwa, ko in ce ya yi mana wata baiwa da ba kowa ne yake samun irin wannan ba. Idan ka tuho, muna da cadre guda huɗu a engineering. Akwai technician, akwai technologist, akwai engineers, akwai craftsmen, haka ne? To shi wannan bawan Allah daga ƙasa muka faro da shi. Tun daga technical school muka je polytechnic, muka je muka yi diploma, muka koma muka yi HND, daga baya muka ce kai, karatun nan ane mana gori wani lokaci, bari mu koma jami'a. Muka koma jami'a, ya samu cikakken digiri a electrical engineer. To da Allah, daga yau engineer, ina gaya wa ma'aikata, duk wanda zai address ɗin sai ce masa Injiniya Awwal Ado Ungogo. Mun yi earning ɗin abun kuma cikakken injiniya ne na. So ina yi wa dukkanin waɗanda suka zo godiya a madadin abokanai, because platform ɗinmu na abokai suka ce da Allah zo kun wakilci wannan zuwan nasa. Kuma mu jama'a fatan alheri. Yadda ya zo, Allah ya sa ya fita kunyar jama'a.
Amin ya rabbil
Yadda 'yan Ungogo suka faɗa cewa cikakken ɗa ne mai shaida mai kyau, in Allah ya daren da zai bar Tsanyawa, sai 'yan Tsanyawa sun ce ba mu so a wanda zai bar Tsanyawa, injiniya zai bar Tsanyawa. Wannan shine takaitaccen bayani na. Assalamu
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske. Wayannan bayanai da ake yi wa ne da wanda suke tabbatar cewa mutumin kirki ne, mutumin arziki. Kuma alhamdulillah ka zo karamar kuma Tsanya, karamar kuma take zaune lafiya, kuma an Allah da sai kayi farin ciki ƙwarai da gaske. Kai ma in ka zo tashi sai kayi kukan cewa ka tashi da farko.
Allah ya amince.
Mai kuma darakta mai barin gado, sai mu saurari ɗan abin da zaka ci. Don ka bismillah.
A'udhu billahi minash rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma sabon darakta na ƙaramar hukumar Tsanyawa, Injiniya Awwal Ado, da sauran ma'aikata na HODs da muka su a nan wurin, sauran tawaga suka zo da ƙaramar hukumar Ungogo wuri daban-daban, kowa da kowa, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A yau wannan rana muhimmiya ce a gare mu da kuma a gare mutanen Ungogo, domin sun samu ƙari ne akan mukaman da gwamnati ke bayarwa. Tabbas ya zama wajibi a gare mu da a gare ku mu gode Ubangiji. Cikin mutane miliyoyi da yawa, Allah ya ce ga ɗan Ungogo ya samu darakta ƙaramar hukumar Tsanya, wannan abun farin ciki ne a gare mu.
Sosai kuwa.
A madadin sauran HODs ba suka nan da wanda ba sa nan, Injiniya Awwal ne ma barka da zuwa. Kuma kamar da ake faɗi, Tsanyawa ba su da ba Tsanyawa. Muhimmin abu dai, duk inda muke muna faɗa, mutum tsaya aiki tsakani da Allah. Ka san aikin nan amana aka baka. Ba za ka iya kowa daidai ba, amma ka iya ka tsaya tsakanin da Allah ka yi aikinka. Sauran kuma wani abubuwa kuma shi Allah ya san wannan. Na biyu kuma, shawara a gare ka a wurin, ka riƙe kowa bisa amana. Kowa ya zama naka ne. Kar ka ce wani ba na ba ne, wani ne nawa. Kuma ita da local government kamar network ɗin waya ne. Kafin ka je labarin ka ya je. Kuma kafin da zo labarin kowa ya zo gaban ka san wani aka saka san wani. So shawara zan baka, don Allah dan Annabi, don Allah ka riƙe kowa a ɗaya. Kar a zo a ce wani ba naka ba, daidai ba ne. Aikin ka kowa duk wanda Tsanyawa yanzu ya zama ɗa yake a wurinka, ma'aikaci a wurinka, tun daga duk an samu Tsanya kuma yanzu Ya shafe ka, daɗin Tsanyawa ya shafe ka, damuwar Tsanyawa ita ce ban damuwa. Yanzu ka bar Ungogo, yanzu kuma ka dawo Tsanya, kana Tsanya kana Ungogo, za a buga ma waya, ga wani abu Tsanya ya fara Tsanyawa, hankalinka sai ya zo Tsanyawa, domin duk abin za a nema mai girma gwamnati tashi nema sai ya nemi ka a Tsanya, cewa me ya faru a Tsanyawa ke faru. Allah ka yi aikin ka da kyau da amana. Kuma shi aikin nan koya muke, ba mu zama perfect ba. Wanda ya ce ma injiniya ne, kuma injiniya.
Allah ya sauke.
Kuma duk inda haka muka tafi. Mun gode Allah, dukkan mu karatun, dukkan mu mun san karatun, mun san wanda muka sha a baya, mun san wanda karatu, amma karatu aikin nan da muhimmanci. In ne muka sani, in ba mu inda wani abu sai mu bar shi mu yi wancan, mu ji wancan abu, amma aikin ke da mu. Na sha ga da zo nan ce duk wanda aikin bai dame shi ba, to ya bari ya kawo sana'a. Aikin nan amana aka ba. In ba mu zo aiki ba a wajen Allah ba mu kyauta kansa inda wanda ne bai tafi ba. Da Allah aurka yau ƙoƙari sai ya ga cewa ana zuwa aiki, gaskiya muna zuwa aiki. Gaskiya ma'aikatan mu ko ba na faɗa Tsanya mace masu zuwa aiki. Muna ƙoƙari mu zo aiki, abin da muke da shi mu yi mu fita. Za mu ce kullum zuwa aiki, amma muna ƙoƙarin zuwa aiki da na da muhimmanci zuwa aiki. Da Allah ke dora akan wannan zuwa aiki ne da muhimmanci. In za a zuwa aiki sai ta zama kamar makabarta. Allah ya kare ga cewa aikin nan an ci ba dorewa. A ƙarshe ina kare fatan alheri, yanda ku lafiya aikin nan za ka karɓe shi, Ubangiji Allah sa ya zama jagora a gare ka. Dukkan da ke cikin aikin nan Allah ya tsare ma ita. Duk abin da ke cikin da ake samu aikin nan Allah ya baka shi.
Amin.
Kuma Allah ya zama jagora ba kake iya, Allah iya maka ba iya maka.
Amin.
Duk abin da shawara kuma muna tare. Sai aka fahimta ba aikin nan ba ni muke ba, inda baka gane ba ka yanzu na waya. Mun shekarar mu 11 muna kan kujerar nan. Muna ganin ana haifa a daraktoci.
Sosai kuwa.
Mun haifa da yawa. Mun haifa, mun gani, mun ga daɗi, mun ga wuya, mun ga wace da ba wanda ka fahimta ba. Na ma alƙawari ko a waya ka kira ni daga inda nake. Ya kaza, ya kaza, ya kaza yake. In aiki na aka gaba ɗaya wani fahimta ba. Ni da kai mun makwabta. Kana ɗan yawa ina kunci. Ma mu ja ga abu namu ɗaya zai zo.
Gaskiya ne.
Sai ka fahimta ba aiki na ma alƙawari ka kira ni a waya, in na waya zan iya ma da waya ne. In na bayani ne fahimta sami a wuri kaza, ma bayan za ka fahimci abin nan. Ba kowa iya duk ya maka.
Haka ne. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske mai darakta. Kuma kamar yadda ya faɗa din cewa shi mun zauna da shi lami lafiya a wannan karamar hukuma. Muna alfahari da shi a matsayin sa na wato wanda ya fito daga babban yayanmu, wato Bichi. Nan kuma inda ya koma Kunci ce, da Kunci da Tsanya uwa ɗaya ce uba ɗaya. Saboda haka har yanzu ma tare da shi ma tare da kai, kai ma kanka. Za mu gayyaci mai girma sakatare shi ma ɗan ce wani abu ko da na minti 1 ne zuwa minti 2.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu girma daraktoci na ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa, mai girma shugaba wanda ya jagoranta wannan tawaga da sauran 'yan tawaga, ma'aikatanmu da kawo su da suka ɗan samu damar zuwa wannan wuri, jama'a salamu alaikum. Farko dai muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya ba mu dama da lokaci muka halarci wannan gagarumin taro mai albarka. Kuma gaskiya fi sabilillahi na ji daɗi ƙwarai da gaske da ganin yadda tawaga ta taho kuma ta zo da ɗan Ungogo ta kawo shi ƙaramar hukumar Tsanyawa, kuma ta yi bayani akan mutuncinsa da iya aikinsa. Fi sabilillahi mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma ina sanar da ku cewar kamar yadda mai bayani ya faɗa na baya, ƙaramar hukumar Tsanyawa fi sabilillahi local government ce wadda take zaune lafiya, local government ce wadda take ba ma'aikata haɗin kai. Mutanen ƙaramar hukumar Tsanyawa duk haɗin kan da ma'aikaci ke so tana bayar da haɗin kai iya bakin gwargwado. Kowa ya sani sakataren ƙaramar hukuma za a iya ɗaukar shi kamar zuciya ta ƙaramar hukuma, domin mutum ne wanda yake hulɗa da council, yake hulɗa da ma'aikata ƙananansu da manyansu. Domin duk takardar da ta taho, in ta taho wajen darakta sai ta zo wajen sakatare. Duk takardar da ta taho daga wajen chairman sai ta zo wajen sakatare don ta tafi wajen darakta, daga nan darakta ya dawo da ita ta sake komawa. To ina sanar da ku cewar, ko kuma in fara gaya muku cewar na ji daɗi bisa abin da kuka faɗa a kan shi. Da tsakani da Allah muna da damuwa. Damuwarmu ita ce tun lokacin da muka shigo council ɗin nan, tare da wannan daraktan muka shigo kuma da shi muke aiki. Ba a yi canjin daraktoci ba tun da aka rantsar da wannan council ɗin. Darakta Abdulrashid Baba Yaro tsakani da Allah mutumin kirki ne, ko mutum ne mai amana, ko mutum ne ma'aikaci.
Kuma mutum ne mai son mutane. Tsakani da Allah ya so mu sosai ba kaɗan ba. Ya kawo mana gudunmawa iri-iri. Abubuwan da ba mu samu ba ma ya samo mana, mun samu. Saboda haka lokacin da aka ce an yi canji, tsakani da Allah sai muka ji ba mu ji daɗi ba. Yanzu kuma da Allah ya kaddara Allah ya kawo mana Injiniya Auwal, sai kuma muka ji daɗi. Domin kamar yadda ya faɗa, ikon Allah, shi wanda zai tafi injiniya ne, wanda ya zo ma injiniya ne. Saboda haka kuma kamar yadda shi darakta mai barin Tsanya Local Government ya faɗa, da Kunci da Tsanyawa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Daga ƙaramar hukumar Bichi aka yi Tsanyawa, da ƙaramar hukumar Tsanya aka yi Bichi, aka yi Kunci. Saboda haka kun ga duk abu ɗaya ne. Kuma Allah ya kaddara injiniyoyin nan guda biyu duk ga sun zama suna a constituency ɗinmu. Saboda haka na tabbatar aikin da za a gudanar a ƙaramar hukumar Kunci da Tsanyawa zai mana alkhairi, zai kuma zama abu mai alkhairi. Saboda haka abin da nake so in tabbatarwa shi darakta mai zuwa, kamar yadda darakta ya faɗa, shi ne ya faɗa da bakinsa, kuma ina tabbatar muku haka ne, ma'aikatan ƙaramar hukumar Tsanyawa ma'aikata ne jajirtattu kuma masu zuwa wajen aiki. Ma'aikatan ƙaramar hukumar Tsanyawa mutanen kirki ne kuma masu kishin ƙaramar hukumar Tsanyawa. Domin wani zai yi tunani cewar shi ya zo daga wata local government, zai fi tunanin local government ɗinsa fiye da local government ɗin da yake yin aiki. Allah ya albarkace mu da ma'aikatan ƙaramar hukumar Tsanyawa suna nuna mana cewar suna son ƙaramar hukumar mu kusan fiye da ƙaramar hukumar da suka baro. Kuma wannan abin in sun yi shi gaskiya suka yi, kuma haka ya kamata. Domin duk inda kake aiki, amana aka baka a wannan local government ɗin. Kuma in wani ci gaba ya samu, kai ka kawo shi kuma kai ka same shi. Wanda ka baro, kai ma ka san akwai mutanen ka waɗanda za su riƙe maka ita. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna gode wa Allah da Allah ya kawo mana Injiniya Auwal, kuma muna fatan kamar yadda ya zo lafiya, Ubangiji Allah ya sa mu yi aiki da shi lafiya mu gama lafiya.
Amin.
Ina kuma so in tabbatar wa mutanen ƙaramar hukumar Ungogo, mutanen ƙaramar hukumar Ungogo, wallahi za mu riƙe ɗanku bisa amana. Kuma duk abin da ya taso na mutuntaka da taimakawa da ba da haɗin kai, mutanen ƙaramar hukumar Tsanyawa za mu ba shi haɗin kai. Kuma insha Allahu Rabbi zai yi lafiya, in Allah ya yarda zai gama lafiya. Ina ganin cewar da kuna shigowa na ga fuskar chairman, na ce to ai ni mutumin da kullum muna wuri ɗaya da shi, muna zama waje ɗaya da shi, kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ina mana gabaki ɗaya mu fatan alkhairi, yadda muka taru a wurin nan lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske sakataren ƙaramar hukuma. Yanzu za mu gayyaci wato shugaban ma'aikata na wannan ƙaramar hukuma, wato NULGE chairman, domin ya yi mana jawabin godiya, kuma sai mu rufe taro da addu'a.
Assalamu alaikum. Sunana Shamsu Sani, ni ne chairman na ƙaramar hukumar Tsanyawa.
Sannan kuma me kuma?
Kuma daga cewa.
Ai,
Wannan rana, kamar yadda shugabannin suka faɗi, rana ce mai muhimmanci a gare mu. A gefe guda kuma rana ce wadda ba mu ji daɗin ta ba. Kamar da sakatare ya faɗi, a zahirin gaskiya darakta mai tafiya mun ɗauki shi a matsayin uba. Baya ɗaukar zuga kowa.
Alhamdulillah.
Ya zauna da ma'aikata lafiya. Duk abin haƙƙin ma'aikaci zai bashi. Kuma baya ɗaukar zuga.
Allah ya saka masa da alheri.
Yan ƙudur tsoma irin na mutane wanda suke zuwa su ringa yin fadanci ko su ringa faɗin abin da ba shi ke. Magana ta gaskiya, tsayin daka ya zama uba sosai yadda ya kamata akan ma'aikata. Kuma muna alfahari da shi. Muna masa fatan alkhairi, kuma duk lokacin da ya ba da umarni, ma'aikatan ƙaramar hukumar Tsanyawa da manya da ƙanana na ɗauka. Saboda haka shi ma mai zuwa mun masa fatan alkhairi, matsayin na sabo, sai kai hattara. Ka tsaya tsayin daka, ka duba shugabancin da Allah ya baka da amanar da Allah ya baka. Kar ka duba komai, ka duba cewa za ka zauna, za a kurin da za a haɗu gaban Allah. Amanar da Allah ya baka, ka yi bayanin yadda ka sauke ta. Saboda duk wani wanda zai kawo maka wani abu na son zuciya
Akan ma'aikatan karamar hukuma ko kan wani abu, a tsaya ka kalle dai Allah da ya baka, domin ba kai kaɗai bane ba, Allah ya zaɓo ka ya baka. Sai kamar ne maka fatan alkhairi, kuma ma'aikatan karamar hukumar Tsanya kamar da kuɗi za su baka haɗin kai 100% a duk lokacin da ake da buƙata. Ba kuma Tsanya Local Government gari ne mai zaman lafiya, baka da matsala, in Allah za a yi lafiya a gama lafiya. Wanda baka fatan alkhairi da ka zo lafiya, Allah ya sa mu zauna lafiya da kai. Kuma duk abin da ya taso na harkar shawara da kuma gari za mu zo mu same ka mu baka. Domin ne maka fatan alkhairi da yawun ma'aikata manya da ƙananu, yadda ka zo lafiya, Allah ya sa mu zauna lafiya da kai. Allah kuma tawaga kan ta zo ka zo da ita, Allah mai rufa gidansa.
Amin ya Allah.
To, alhamdulillah, yanzu mun kawo ƙarshen wannan zama namu na ɗan takaitaccen lokaci. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan kuma kowa Allah mai da shi gidansa lafiya. Za mu gayyaci CPO.
A cikin sa ba wani ƙara magana, ai ko akwai dattawa ko wani kuma ba wani ai ƙara bada.
An faɗi komai ai, director.
Kowa ya kowa
Director ya faɗi komai.
Za mu gayyaci CPO na karamar hukumar Tsanya domin ya rufe taro da addu'a. CPO, bismillah.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Karanta Fatiha da Allah na shiru. Amin. Karanta ƙul huwallahu uku. Ubangiji ya taimake mu a aikin nan. Ƙara Fatiha da idza ja'a. Shi darakta mai tafiya da kuma darakta da ya zo, to Allah Ubangiji kowanne ya sa inda yake yake masa alkhairi.
Amin.
Allah ya taimake mu. اللهم لك الحمد شكرا اللهم يعني أسر كل أسر عليك يسير يا رب آمين. عادتنا عليك يسير أنت بصير، نعم المولى ونعم النصير، إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Ai live ne a Facebook. Live ne a Facebook. Amma ka duba Musayyib Kawo.